Turƙashi gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagoranci Abba Kabiru Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ta ayyana cewa wuraren da ta rushe wanda suka shafi wuraren da suka shafi wato makarantar nan ta biyu ke, wanda kuma ake tunanin an yi rusau a Salanta. Mutane da dama dai hankalinsu ya tashi game da wancan rusau da aka samu a wato yankin Salanta, wato wanda makaranta ce ta musamman wanda kuma ta gwamnatin tarayya ce, ko kuma a ce ta mallakin gwamnati ce ta jihar Kano. Sai dai kuma an zargi da cewa dukkan waɗannan filaye da gwamnatin ta Abba Kabiru Yusuf ta rushe mallakin gwaggwa ne, wato gwaggon Kanawa, matar Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano. Wannan dai gwamnatin ta jihar Kano kuma ta ayyana cewa wannan wurare dukkansu an gano mallakin gwaggwa ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar kararrawa. A yammacin yau dai za a iya cewa gwamnatin jihar Kano na neman fasa kwai tsakanin wato rusau da take da kuma yadda mutane ke cece ku ce akan rusau nata. Sai dai kuma gwamnatin ta tabbatar da cewa za ta fara ayyana sunayen waɗanda suka mallaki waɗancan gurare da take rusha, domin ko har ya zuwa yanzu babu wani wurin talaka wanda ya fito ya ce inda aka rushen wato gunsa ne. Matukar dai za a iya cewa yan ba filin idi ba da aka samu ya ritsa da shagunan talakawa wanda suke haya a wannan wajen, amma dukan wuraren da gwamnatin jihar Kano ke rusha, musamman ma da suka shafi gine-gine a filayen gwamnati, musamman ma filayen nan da ke Salanta ko kuma gidajen da aka rushe, gaba ɗaya dai bincike ya nuna cewa na mata Abdullahi Umar Ganduje ne da aka mallaka mata. Da dama daga cikin wasu filazoji da ake rushe a jihar Kano kuma ake ganin su da sunayen wasu mutane, wannan ya tabbatar da cewa akwai wato 'ya'yan gwamna Abdullahi Umar Ganduje su suka mallaki waɗancan wurare. Sai dai kuma ana ɓadda sau ne ko kuma ana yin bazata sai a samu sunan wani a saka. Wannan shine gaskiyar abin da ke faruwa. Za ku iya tafka muhawara akan wannan lamarin. Kuma gwamnatin ta tabbatar da cewa za ta fara tona asirin dukkan waɗanda suka mallaki irin waɗancan wurare, a maimakon zargi da kuma al'umma ke yi na cewa ana ruguza wurare da suka shafi wuraren talakawa. In gwamnatin ta jihar Kano ta ce maganar farusau ɗin ma ba gudu ba ja da baya, ma'ana no going back, yanzu ma aka fara.